Masu kallo da sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wani lokacin a cikin wani sabon shirin wanda muke tattaunawa da mashahuran mutane waɗanda suke riƙe da mukami na siyasa ko na ƙungiyoyi da dai sauran abubuwa da suka shafi al'umma, domin mu ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwarsu da kuma wuraren da suke shugabanci. A daidai wannan lokacin a cikin wannan sabon shiri mun samu zarafin tattaunawa da Alhassan Yaya Abdullahi, wanda yanzu haka shine shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na ƙasa, wato Najeriya, kuma kafin wannan ya taɓa zama shugaban ƙungiyar ta 'yan jaridu da ke jihar Gombe da kuma Arewa maso gabashin Najeriya. Sunana Muhammad Suleiman Yobe, nake cewa ku biyo mu domin ji da kallon kaɗan daga cikin tarihinsa da kuma abubuwan da suka shafi wato ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa, wato NUJ, da kuma cikar shekaru 70 da kafuwa da kuma abubuwan da suka shafi aikin jarida a daidai wannan zamani da muke ciki. Ku biyo mu domin ji da kallon yadda shirin zai kasance.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwarsu, kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday, da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya? Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako daga gidan talabijin ɗin Tozali da ke kan decoder Star Times Channel 183. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Soyayya ruwan zuma, wasu kuma suka ce ruwan guba ce. Soyayya wata duniya ce mai faɗi da kuma nisan ƙare kukanka. A cikin matsalolin duniya, matsala irin ta soyayya tana daga sawun gaba. Shin ta yaya za a iya magance ire-iren wannan matsalolin? Ku kasance tare da mu cikin shirin Duniyar Soyayya da ke zuwa muku duk sati a tashar talabijin ɗin Tozali, inda muke hira da masana sanin sirrin soyayya da zamantakewar aure domin tattaunawa da yin tsokaci don ganin an kawo maslaha ga matsalolin soyayya da zamantakewar aure gaba ɗaya.
Ba wai babu waɗanda ba su iya soyayyan ba ne. Akwai, amma mafi yawanci muke magana. Mafi yawanci akwai matsala a arewa.
Duka dai mazan da matan kenan duka.
Eh, da mazan da matan.
Na ɗaya, za mu ce a yi haƙuri da juna, saboda komai in babu haƙuri ba za ka ci riban shi ba.
Kin san to a turanci an ce wai love is blind ko? Wani lokaci zaki ga fa ga halaye da yawa mutum yana nunawa baki jin daɗin su. Ga wani halin sai ki tunani ki ce kai, to in har tun ban shiga ba yana mun irin wannan, to in na shiga daga ciki kuma ya kenan.
Sannan akwai kuma wanda shi bai da lokaci, a kawai wannan lokaci shi kawai soyayya yake so.
Tabbas zaman lafiya a soyayya shine kwanciyar hankalin zuciya. Tozali TV, idonku a ko'ina.
Masu kallo da sauraro, barkamu da dawowa. Kuma kamar yadda ambata, a daidai wani lokaci muna tare ne da Comrade Alhassan Yaya Abdullahi, wato shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na nan Najeriya. Barka da shigowa, Malam Alhassan.
Barka da warhaka, barka da aiki.
To masha Allahu, ni da masu kallo da masu sauraro za mu so mu ji tarihinka. Wane ne?
To, sunana Alhassan Yaya. Na farko an haife ni a garin Gombe, jihar Gombe, a 1975, ran 27. Sannan kuma na yi karatuna na primary school a cikin wannan jiha ɗin ta Gombe, a Gandu Primary School. Na yi kuma secondary school ɗina a wani gari sunansa Malam Sidi, nan hanyar garinku, hanyar Potiskum.
Potiskum, yes.
Ƙwarai. Bayan na gama na je na yi karatun diploma a ɓangaren aikin jarida a jami'ar University ta Maiduguri. Daga nan kuma na sake na koma na yi wato digiri a ɓangaren Turanci wato English a wannan jami'a ɗin. Na ɗauki ɗan lokuta kaɗan sannan na zo kuma Ahmadu Bello University na yi wato digiri na biyu a ɓangaren aikin jarida. Duk wannan lokuta ɗin yawanci ina aiki. Maganar gaskiya na soma aiki a shekaru alif dubu, shekarun dai da yawa. A inda na soma aiki da gidan talabijin na jihar Gombe wato GMTV. Bayan na soma wannan aiki ɗin kuma da diploma na fara har na kai wani matsayi. Bayan na kai wani matsayi ɗin na shiga harkar ƙungiya daga wannan gidan talabijin ɗin, inda na soma yin treasurer na chapel, wato GMTV Chapel. Daga nan kuma na garzaya na zamo wato acting secretary na wucin gadi. Daga nan ne na ga alamun cewa zan iya shiga harkar ƙungiya.
Na kuma shiga harkar ƙungiya ɗin sosai har ya kai ga na zama wato shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na jihar Gombe. Sannan kuma na zama national ex officio na wannan ƙungiya ɗin, uwar ƙungiya ɗin kenan. Kafin nan kuma na zo na sake yin wato mataimakin shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na ƙasa reshen Arewa maso gabashin Najeriya, wato jihohi guda shida kenan na wannan yanki ɗin. Daga nan na yi shekara 3, daman ita wannan tenure ɗin mu shekara 3 ne. Bayan wannan shekara 3 ɗin na fito takarar wato neman mataimakin shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na ƙasa, inda kuma na yi shekara 3 nan ma. Bayan na yi shekara 3, shi wanda yake kan mulki, wato ƙa'idan aikinsa, mulkinsa ya ƙare. Na fito na nemi wato da takarar ƙungiyar uwar wannan ƙungiya ɗin, wato NUJ, inda na fafata da waɗansu abokan aikinmu guda biyu wadda mu uku muka yi takara ɗin. Kuma cikin ikon Allah, Allah ya bani nasara na zama ni ne sabon shugaban ƙungiya ɗin, wato daga watan Nuwamba na shekarar da ya gabata zuwa yau, kusan watanni 4 zuwa 5 kenan. To kafin nan na wasu ayyuka wasu wurare, inda akwai wani gidan rediyo na mai cin gashin kansa a jihar Gombe, sunansa Progress FM, inda ni na kasance general manager na wannan gidan rediyo na farko. Na yi aiki na watanni ne, ban jima ba, na yi gaba. Sannan kuma na sake riƙe wani gidan rediyo da ake kira Vision FM, shi ma a Gombe yake. Shi ma na yi kusan sama da shekara 1 ina musu consultant as a general manager na wannan gidan rediyo ɗin. Sannan kuma akwai kafa ta sada zumunta ta online ta jarida da ake kira Hamada Times, wanda da ni da waɗansu abokanai na muke, mu ne muka mallaki wannan kafa ɗin. Sannan kuma har yanzu tana nan tana aiki. To shi aikin jarida har ga Allah aiki ne na mai ƙalubale, kuma aiki ne na amana. Kuma aiki ne wanda yake da asali. Idan ka tuna, za ka tuna cewa tun zamanin Annabi Suleiman wannan aiki ɗin ya samu asali, inda Annabi Suleiman yake ba wa kahuhu, wani tsuntsu ne, umarnin cewa ya je ya binciko labarin wata gimbiya Bilkisu. Haka ya je ya ɗauko labari kuma ya kawo wa wato shi Annabi Suleiman. To bayan wannan kuma shi aikin jarida kowa san cewa aiki ne wanda ake amfani da alƙalami. Kuma alƙalami shine abun da aka fara halitta a duniya. Don haka shi sa nake ganin cewa aikin jarida aiki ne mai asali. Sa'annan idan muka dawo kuma a yanayin da muka samu kanmu a yanzu a Najeriya, in ka duba cikin kundin tsarin mulki na Najeriya, aikin jarida yana daga cikin aiki ɗaya tilo da wannan kundin tsarin mulki ɗin ya kira, sannan kuma ya ba shi dama ya fito, ya ilmantar, ya nishaɗantar, sannan kuma ya yi bincike kuma sanarwa al'umma sakamakon binciken da wato ya yi kenan.
Idan muka kalli abubuwan da suka shafi rayuwarka, kamar yadda ka fara bayani tun da farko, kusan mafi akasarin karatun ka kai ne akan abin da ya shafi aikin jarida. Mu fara a tarihin rayuwarka, dama can kai kana da sha'awar aikin jarida ne ko kuma kawai karatun ne ya kai ka wajen kai ma ka ce bari ka bi?
To, magana ta gaskiya, wannan tambaya an jima ana min ita, sannan kuma har ga Allah ba ni da amsanta. Domin ka duba, ni ina gama secondary school ban yi watanni ba na soma yin diploma a ɓangaren aikin jarida. To zan iya cewa wato dama na samu. A wancan lokaci ɗin akwai shi shugaban wato wannan fanni ta koyon aikin jarida na Jami'ar University of Maiduguri, ɗan jihar Gombe ne, kuma ɗan uwa ne gare mu. Kuma muna kallon irin yadda yake ta fafatawa, yake buga buga wurin wannan aiki ɗin. So sai zamana da ni da wata 'yar uwata wadda har yanzu ita ta yi karatun aikin jarida ne amma kuma ba ta aikin jarida ɗin, Jummai Kwairanga, ita ma 'yar jihar Gombe ce. Aka sama mana admission. Sa'annan muka soma wannan karatu ɗin. Ba mu jima ba shi ya tattara ya bar ƙasar nan ya koma New Zealand. Har yanzu yana can ko yana Dubai yana New Zealand. Wato Professor Ɗanladi Bamusa kenan. Sa'annan kuma da muka shiga wannan aiki ɗin, sai Allah ya sa muka samu iyayen gida waɗanda su suka saka muka ji muna sha'awan aiki ɗin. Misali a cikinsu wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba shine Professor Umaru Pate. Duk wanda ya yi aikin jarida a arewacin Najeriya ya san irin gudunmawar da Professor Umaru Pate ya bayar wurin ganin cewa ya taimaka wa 'yan jaridu sun zama cewa sun zama jajirtattu. So wannan goyon baya da kuma wato tallafawa da taimako da muka samu shi ya sa ya zama na cewa mun zo muna da wato interest akan wannan aiki ɗin na jarida ɗin. Kuma muka ci gaba da wato fafutuka muka cewa mun cimma burinmu. To amma magana ta gaskiya, shi wannan aiki aiki ne da yake fama da ƙalubale da dama. Domin idan aiki ne idan kana so ka samu dukiya kamar yadda wasu suke tunani, babu dukiya a wannan aiki ɗin. Amma magana ta gaskiya shine za ka sanu kuma za ka yi aikinka bil haƙƙi da gaskiya wurin wayar wa al'umma kai da kuma ilmantar da al'umma. Sa'annan idan ka yi haƙuri kuma za ka samu rufin asiri a cikin wannan sana'a tamu ta aikin jarida.
Akwai ɗan abubuwa da suke faruwa sau da dama akan abin da ya shafi Maganar karatu a wancan lokaci, mafi akasari za ka ga wasu daga cikin 'yan jaridu za su yi suna ta ƙorafin cewa ai ba su samu foundation na karatu mai kyau, musamman ma karatun firamare da sakandare. A lokacin da kai karatun ka na firamare da sakandare, wanda kusan shine mataki na farko da ake kaiwa wajen fara karatu da ya shafi kowane irin fanni. Ya za ka kwatanta kai irin karatun da ka samu a wannan makarantu da kai?
To wannan karatu ni na yi shi ne a makarantu duka na gwamnati. A lokacin ka duba ni ban yi makaranta ta kuɗi ba.
Na'am.
Primary school ina a makaranta na gwamnati na yi, haka kuma secondary school shi ma a makaranta na gwamnati na yi, haka digiri ɗina da diploma ina duka a makaranta na gwamnati na yi. So waɗannan abubuwa, na farko abun da mutum zai duba shine wato irin horo da ka samu daga gida, sannan kuma da irin goyon baya da iyaye suka bayar. Waɗannan suna da matuƙar muhimmanci ga rayuwar mu a matsayin mu na al'umma, a matsayin mu na 'yan jaridu kuma a matsayin mu na masu wato koyon sana'a ko na makamancin haka. Waɗannan abubuwa sun taimaka gaya sosai. Bayan wannan kuma, kamar yadda na faɗi a baya, wato shi aikin jarida aiki ne da idan har ka shige shi akwai albarka da ke cikinsa. A dalilin wannan aiki ɗin za ka san mutane, sannan kuma za ka samu ƙarin ilimi. Duk inda ka je ka wurin tattaunawa ko wani abu, sai ka in ka kwantar da hankalinka sai ka koyi wani abu. Sai ka ji wata kalma wadda ba ka san ta ba, ko kuma sai ka ji wani bayani da wani zai yi wadda za ka yi amfani da shi kai ma a gaba ka ƙaru ko wani makamancin haka. Wannan ya taimaka gaya sosai. So abun da zan faɗi shine muna ƙara godiya ga su shugabanninmu da malamanmu da suka ba mu goyon baya kuma suka daure suka jajirce wurin ganin cewa mun daure kuma mun koya. Amma shi wannan aikin jarida, magana ta gaskiya, aiki ne da yake da wato abun da ake kira wato consistency, jajircewa.
Jajircewa.
Idan ba ka jajirce ba, magana ta gaskiya shine za ka iya sau ladanka kenan. Kaga in ka duba na baka tarihi ko labari, a yanzu ina matsayin shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na ƙasa na Najeriya. Kuma a yanzu a cikin abun da muke kira zauren tattaunawar mu na NEC, babu wanda ya kai ni jimawa a cikin wannan zaure ɗin. Ina da sama da shekara 22 a matsayin active member na wannan zaure ɗin. Wanda duk Najeriya yanzu babu wanda ke wannan shekaru ɗin. To wannan jimawa na har ga Allah ya sa na yi aiki a ƙarƙashin shugabannin ƙungiya ɗin guda huɗu. Na yi aiki a ƙarƙashin wato tsohon shugaban ƙungiya ɗin, wato kuma tsohon senator, wato Smart Adeyemi. Na yi aiki a ƙarƙashin wato tsohon shugaba kuma tsohon kwamishina na jihar Kano Muhammad Garba. Kuma na yi aiki a ƙarƙashin wato tsohon shugaba na ƙungiya ɗin kuma tsohon kwamishina na jihar Ogun Wahid Odusile. Sa'annan kuma yanzu na zo na kuma yi aiki a ƙarƙashin wato tsohon shugaban ƙungiya ɗin Mr. Chris Isiguzo, wanda yanzu shi ma haka director ne a wani gidan talabijin na ƙasa a nan Najeriya ɗin. Sa'annan yanzu kuma Allah ya sa na zama ni ne shugaba. Kaga aiki da waɗannan mutane huɗu ya taimaka min gaya sosai, wadda a baya ban yi tsammanin akwai wani wanda ya taɓa zama shugaban ƙungiyar 'yan jaridu a tarihin Najeriya wadda kuma ya yi aiki a ƙarƙashin shugabannin ƙungiyar 'yan jaridu har mutum huɗu ba, babu shi. To wannan ina ƙara gode wa Allah da ya bani wannan dama ɗin kuma ya sa ni aiki a ƙarƙashinsu, kuma har gobe ina ƙara godewa da irin horo da jajircewa da muka koya a dalilin aiki da su.
Idan muka kalli aikin jarida, kamar yadda ka faɗa, ka yi shugabanci a kafafen yaɗa labarai waɗanda masu zaman kansu ne, wato private media organizations. Misali, waɗanne irin ƙalubale ne, idan muka fara da su waɗannan kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu suke fuskanta a nazari da kai, a tunani da kuma abubuwan da ka gani tun da ka je ka taɓa shugabanci a irin waɗannan kafafe? Waɗanne irin ƙalubale waɗannan gidaje suke fuskanta?
A tabbas kowa ya san cewa kafafen yaɗa labaru na Najeriya masu zaman kansu har ma na gwamnati ɗin suna fuskantar ƙalubale da dama. Ƙalubale da nace zan ƙirga maka su za mu kai awowi a nan ban gama su ba, amma zan ɗan taƙaita su in ɗibo maka kaɗan.
Taƙaita su.
Babban ƙalubale da ake fuskanta shine na wato kuɗaɗe, kuɗaɗen aiki na wato gudanar da ayyukan yau da kullum a gidajen rediyo da talabijin na Najeriya. Sa'annan ƙalubale na biyu kuma shine ƙalubale na wato technology ko kuma za mu cewa na'ura. Domin a yanzu duk duniya kowa yana amfani da na'ura ne, ingantaccen na'ura. Sannan ƙalubale na uku kuma shine wato su kansu daga wurin ma'aikata ɗin. Ma'aikata har ga Allah ba kowa ne zai zo ya zauna ya tsaya ya koyi aikin bilhaƙi da gaskiya kuma ya jajirce ya daure ba. Yawanci waɗansu suna zuwa su shiga aikin jarida ne domin kawai ba su da wani aikin yi. Matuƙar suka soma aiki ɗin ya zama na cewa sun ga alamun za su samu aiki wajen sai ka ga cewa sun gudu sun tattara sun bar sau ladansu. To waɗannan ƙalubale suna babban ƙalubale ne ake fuskanta aikin jarida. Sannan akwai ƙalubale kuma na gaba wadda babban ƙalubale ne wadda duk duniya ina ganin cewa ya kamata Najeriya ta yi kwaikwayi abin da ke faruwa a wasu jihohi ko wasu ƙasashe. Wato abin da ake kira bail out for wato kafafen yaɗa labaru.
Idan ka je ƙasashen da suka ci gaba, misali ƙasar Amurka, ƙasar Germany da kuma ƙasar United Kingdom, duk za ka ga cewa suna taimakawa kafafen yaɗa labaru, walau mai zaman kansa ne, walau na gwamnati ne. Kuma wannan bai nuna cewa fa wai don an taimaka maka ba ya zama na cewa ka zama ɗan amshin shata ko kuma ka zama kana bibiyan gwamnati, kana goyon bayan gwamnati. A'a, abin da yawanci mutane suke yi shine suna yi ne domin su ga cewa sun tallafa wa waɗannan kafafen domin sun samar wa al'umman wannan yanki ɗin ko ƙasa ɗin ayyukan yi. Sa'annan kuma suna amfani da kafafen yaɗa labarunsu wurin wayar wa al'umma kai kan abubuwan da ya shige musu duhu. Kuma suna amfani da wannan kafafun wurin wayar wa al'umma kai kan matsaloli da yake fuskantar ƙasa. Sa'annan kuma suna wayar wa al'umma kai wurin son wannan ƙasa ɗin. So a babban ƙalubale a nan shine ina so in yi amfani da wannan dama na kirayi wato duk kafafen yaɗa labaru na Najeriya. Abin da ya kamata mu mai da hankali na farko shine son ƙasarmu. Idan muka saka son ƙasa, shi zai taimaka gaya ya zama na cewa mun samu ƙasa jajirtacciya, ƙasa kuma mai inganci, kuma ƙasa da za ta taimaka wurin ba wa kowane ɗan ƙasa ɗin daman ya faɗi albarkacin bakinsa. Abu na gaba kuma shine wato ya zama na cewa akwai soyayya tsakanin mu ma'aikata da shugabannin kafafen yaɗa labaru ɗin. Ya zama na cewa akwai zama na amana. Muddin wannan zama na amana tana nan, zai zama na cewa za a gudu tare a tsira tare.
Akwai ɗan abu da na ji ka ɗan yi magana akai, abin da ya shafi misali su mamallakan kafafen yaɗa labaran da kuma ma'aikata misali. Me kake nufi a wannan batu?
Abin da nake nufi shine ya zama na cewa akwai amana tsakanin ma'aikaci da shi ubangidansa. Ya zama na cewa kana aiki bil haƙƙi da gaskiya da amana ne. Sa'annan kai kuma a matsayinka na shugaba, mamallakin kafafen yaɗa labarai, kai ma ya zama na cewa kana aiki bil haƙƙi da gaskiya da amana. Ya zama na cewa akwai aminci, akwai yarda, akwai kyautatawa, akwai mutuntawa a tsakaninku. Wannan shi zai ƙara sa danƙon zumunci, kuma shi zai ƙara nuna cewa wato kowane irin ma'aikaci ne, walau a gidan rediyo ne, a gidan talabijin ne, a gidan jarida ne, zai zama na cewa shi kansa zai ɗauki wannan wuri ɗin da yake aiki ɗin kamar nasa ne. Wannan shine ake kira equity. In ka duba za ka ga cewa kafafen da suka ci gaba a duniya yanzu abin da suke yi shine za ka ga cewa ma'aikaci ne yake kalamai, amma a kalamansa zai nuna maka cewa yana nuna cewa irin wurin aikinmu, ma'aikatarmu. Ka ga ya nuna maka cewa bai nuna cewa ma'aikatar wane ba ko ma'aikatar wance ba ko wani abu makamancin haka. Ya nuna maka cewa ma'aikatarmu. Yana nuna maka cewa wato shi kansa yana jin cewa shi ma yana ba da gudummawa sosai, kuma akwai soyayya tsakaninsa da wannan ma'aikata ɗin.
Akwai sense of belonging haka, yana ji a ransa
Wannan shi zai ƙara taimakawa gaya wurin ganin cewa al'umma da su ma'aikata ɗin da mamallaka kafafen yaɗa labarun ya zama na cewa akwai fahimtar juna tsakaninsu.
Ka buɗe kai da mutanenka kamar yadda ka faɗa tun da farko, kafar yaɗa labarai ta yanar gizo, abin da ake kira online newspaper kenan, wato Hamada Times misali. Me ya ja hankalinka ka ga cewa akwai buƙatar ku buɗe?
In ka duba za ka ga cewa na fito daga yanki ne wanda yake fuskantar ƙalubale da dama. Ni ɗan Arewa maso gabashin Najeriya ne. Idan ka duba alƙaluma na talauci, yankin Arewa maso gabashin Najeriya tana daga cikin wato yanki da take fama da talauci. Idan ka duba al'amura na wato ciwon tamowa, yankin Arewa maso gabashin Najeriya tana ɗaya daga cikin yanki da take fama da wannan ƙalubale ɗin. Idan ka duba wato matsala na rashin zuwa makaranta na yara mata, in ka duba yankin Arewa maso gabashin Najeriya da yankin arewa maso yammacin Najeriya, waɗannan yankuna guda biyu suna cikin yankunan da suke fuskantar wannan ƙalubale ɗin. Waɗannan abubuwa su ya sa na mai da hankali na ga cewa ina da gudummawa da dama da zan ba da wurin ganin cewa na inganta kuma na ba da gudummawa ta wurin dawo da martaba da inganta harkar kiwon lafiya a yankunana, harkar ilimi a yankina da kuma har rage raɗaɗin talauci a wannan yanki ɗin. Waɗannan abubuwa su suka ba ni tunanin cewa ya kamata a daidai ƙarfina, daidai abin da zan iya ga cewa ni ma na fito na ba da wannan gudummawa tawa ɗin domin samun wannan nasara ɗin daga wannan yanki ɗin. Idan kowa zai ba da irin waɗannan gudummawa a duk yanki da muka fito, za mu iya wayan gari muga cewa mun samu nasara a duk yankunan mu na Najeriya, wato mun rage yawan 'ya'ya maza da mata da ba su zuwa makaranta, mun inganta harkar kiwon lafiya inda kowa zai iya shiga asibiti ya samu ingantaccen kiwon lafiya ba tare da ya kashe ko kobo ba.
Akwai mutane da dama zuwan sabbin kafafen yaɗa labaran nan, musamman ma social media da ake da su. Ana gani cewa babbar barazana ce musamman ma ga su conventional media kamar rediyo da talabijin da sauransu da muka saba gani. Kana gani nan gaba kaɗan kuwa ba za a daina amfani da waɗannan kafafen yaɗa labarai tsofi da muka san su ba?
A'a, ai ka duba za ka ga cewa duniya tana ci gaba. Sannan kuma shine na faɗa ɗazu, in ka duba ɗazu na ƙirga maka waɗansu ƙalubale, har na ƙirga maka matsala na technology.
Technology.
To, wanda na san me yasa na faɗi wannan magana ɗin.
Babbar matsala ɗin a nan shine kafafun yaɗa labaru wato na dindindin ko kuma na zahiri, misali gidan TV ko rediyo makamancin haka. Duk wannan kafafun yaɗa labaru ya kamata yanzu sun soma tunanin cewa su ma suna wato migrating daga analog zuwa digital. Sannan daga digital ɗin kuma sun koma misali abin da ake kira yanar gizo. Ya zamana cewa idan hirar da muka yi ni da kai yanzun nan ba wai kawai za a kalle shi ta TV kaɗai ba ne, ta wayar hannu ma mutum zai iya ganinsa. Sannan kuma ta wato hanyoyi da dama, ta YouTube zai iya gani, ta Facebook zai iya gani, ta kowace hanyoyi daban daban zai iya ganin wannan tattaunawa da muka yi. Sa'annan kuma masu bibiyar mu ta kafafun yaɗa labaru ta gidan TV, za mu dinga wayar musu da kai cewa za ku iya bibiyar mu misali ta yanar gizo, misali kaza, Facebook kaza, a'a Twitter kaza, a'a YouTube kaza ko makamancin haka. Wannan ya nuna cewa wannan kafar yaɗa labaru ita ma tana tunanin cewa za ta soma migrating daga wannan tsari ɗin zuwa wancan tsari ɗin. In ka duba za ka cewa yanzu a duk duniya za ka cewa duk kafafen yaɗa labaru na duniya yawancinsu suna ƙoƙarin su ga cewa sun bar irin wannan tsari da muke, suna komawa wato kafa ta sada zumunci, misali social media kenan. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne, zai taimaka gaya wurin abubuwa biyu zuwa uku. Na farko shine za ka ƙara samun masu bibiyanka daga lungu da saƙo, daga nisan duniya, daga ko'ina. Sannan kuma idan a misali ka zama akwai abin da ake kira monetizing. In ka yi monetization zai zama na cewa wato wannan kafa ta yaɗa labaru, walau TV ne ko rediyo ne, za su soma amfana da wani abu tagomashi na tallace-tallace da waɗansu kafafun tallace-tallace na duniya za su yi amfani da shi wurin sakawa a wannan kafa ɗin taka.
Yanzu haka kai ne shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya. A farkon shirin ka bayyana matakai da ka bi kafin ka zama wannan shugabancin ƙungiya. Kuma a kwanan nan mun ga yadda ƙungiyar ta cika shekaru wajen 70 da kafuwarta. Mu fara da farko, menene kake gani ko kuma menene ya ja hankalin waɗanda suka gabata suka ga cewa akwai buƙatar ma a buɗe ƙungiya ta 'yan jaridu?
To, ita wannan ƙungiya lokacin da Najeriya take ƙoƙarin neman samun 'yancin kanta, haka ita wannan ƙungiya ta soma fafutuka. In ka duba wasu 'yan jaridu ne waɗanda suka ba da gudummawa sosai suka soma wannan nazari ɗin a 1955. Wato ita wannan uwar ƙungiya ɗin ya zama na cewa ta zama cikakkiyar ƙungiya wadda an soma ta ne daga wato garin Lagos, wadda bayan nan kuma 1977 aka sake zama aka gyara wani tsari wanda ya saka aka ba wa waɗansu dama suka shigo cikin wannan ƙungiya ɗin. To, na farko za mu yi amfani da dama mu gode wa waɗanda suka yi tunanin ganin cewa sun ƙirƙiro wannan ƙungiya ɗin. Ƙungiya ce wadda take ƙoƙarin kare muradun duk ɗan jarida a Najeriya. Ƙungiya ce wadda take ƙoƙarin kare mutunci da darajar aikin jarida. Ƙungiya ce wadda take tunanin ba da horo musamman wa 'yan jaridu na Najeriya. Ƙungiya ce wadda ta shirya tsab wurin ganin cewa ta kare mutuncin aikin jarida a Najeriya, sannan kuma ta yi amfani da duk abin da za ta yi ta ga cewa 'yan jaridun Najeriya su ma ba a bar su a baya wurin wato samun ba da gudummawarsu domin su wayar al'umma kai, su ilmantar da al'umma kan abubuwa da muka cewa sun shige musu duhu. So alhamdulillah za a iya cewa kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, domin idan ka duba za ka cewa na fara ƙirga maka shugabanni da suka ba da gudummawarsu a baya har zuwa ni ne wadda a yanzu ni ne matsayin shugaba. In kuma ka duba za ka cewa za mu cewa mun soma samun wasu nasarori. Akwai abubuwa da muke so mu yi. A jiya dai shine cika shekara 70 daidai. A gashi kuma yau muna wannan hira da kai. A jiya ɗin kuma mun tattauna da 'yan jaridu da dama, sannan kuma mun gaya musu cewa akwai shirye-shirye da muke yi. Shirye-shirye da za mu yi shine na farko za mu ga cewa mun ba da wasu award, misali Karramawa ga duk tsofannin shugabanninmu da suke da rai.
Kamar lambar karramawa.
Walau na ɓangaren ƙungiyar mu na maza NUJ da kuma akwai ƙungiyar mu na mata wato NAWOJ, ƙungiyar mata 'yan jaridu. Duk waɗannan shugabanni za mu karrama su, mu gode musu, ba su lambar yabo. Sannan kuma za mu duba mu ga cewa waɗanda suka ba da gudummawa wurin ci gaban ƙasar nan Najeriya, walau wato gwamnoni ne, walau ministoci ne, walau shugabannin waɗansu mamallaka kafafen yaɗa labaru na wani makamancin haka, su ma za mu duba yiwuwar ganin cewa mun ba su wato shaidan karramawa. Sannan za mu yi ƙoƙari mu ga cewa kuma mun dawo da martaba da aikin jarida. In ka duba za ka cewa akwai abin da muke so mu yi zuwa biyu zuwa uku. Na farko muna ƙoƙarin mu ga cewa mun ɗauki wani ƙuduri wadda manyan 'yan jaridu na ƙasar nan za su zauna wurin ba da gudummawarsu wurin tabbatar da wannan ƙuduri ɗin ya zama na cewa ƙudurin ya zama doka wadda za a kai wato zauren majalisa, wadda shi ne zai taimaka wurin dawo da martaba Da inganta yanayin yadda ake biyan albashin 'yan jaridu a Najeriya. Sa'annan abu na gaba kuma, akwai abin da muke so mu yi wadda yana cikin tsarinmu. Na farko shine mu kawo wani sabon tsari na inshoran kiwon lafiya wa 'yan jaridu domin mu rage raɗaɗin yawan kashe kuɗaɗe da 'yan jaridu suke yi a dalilin idan jinya ya riske su ko kuma ya riske iyalansu.
Akwai ɗan abu da ka taɓa ɗazu kenan kafin mu wannan abin da ya shafi abubuwan nan da ku suka sa a gaba. Yau kusan kamar yadda ka faɗa kusan watan ka 4 akan shugabancin wannan. Kai ne shugaban wannan ƙungiya a na nawa kenan misali?
Ni ne kusan shugaban wannan ƙungiya daga arewacin Najeriya. In an ce gongon arewacin Najeriya, zan iya cewa ni ne na uku. Domin ka duba, muna da shugabanni kusan 15 ko 16. Amma daga in ka ce arewacin, ka fahimci me nake nufi. Wato ni ne na uku. Akwai Muhammad Sani Zoro, wadda ɗan jihar Jigawa ne, wadda shi ma ya tsohon shugaba daga arewacin Najeriya. Sannan ɗazu na ƙirga maka Muhammad Garba, wadda shi ma tsohon shugaba ne daga jihar Kano. Sai kuma ni Alhassan Yaya daga jihar Gombe, wadda kuma ni ne na kasance na farko zamowa sabon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu daga yankin Arewa maso gabashin Najeriya.
Menene fatanka a shugabancin ita wannan ƙungiya misali, wani mataki kake so ka kai ƙungiya?
Fata na ai na farko shine, na farko in ga na dawo da martaba da ingancin harkar jarida a Najeriya. Na biyu kuma na ga cewa 'yan jaridu sun samu horo akan yanayin aikinsu. Na uku, na yi maka bayanin wato ganin cewa aikin jarida daga cikin aiki da ake biyan ƙaramin albashi a Najeriya, ya zamana cewa 'yan jarida na Najeriya sun samu albashi mai kyau da za su iya ciyar da iyalansu, ya zamana cewa kuma sun biya wa kansu bukatunsu. Na uku kuma, in da kawo tsarin wato insurance kiwon lafiya wa 'yan jaridu wadda za su iya samun ingantaccen kiwon lafiya ba tare da sun kashe kuɗaɗe masu ɗimbin yawa ba.
Akwai magana da kai abin da ya shafi dawo da martaba aikin jarida, ta yaya?
In ka duba ai shi aikin jarida a kullum ka yi ƙoƙarin ka ga cewa in ka duba za ka ga cewa ai kamar wasu ayyuka ne wadda akwai ƙalubale da dama. Misali, akwai 'yan jaridun bogi waɗanda har a yanzu muna nan muna ƙoƙarin mu ga mun yaƙe su, ya zamana cewa mun cire su daga cikin tsarinmu. Sa'annan kuma shi aikin jarida ɗin kansa wato ya zamana cewa ya sake samun wani sabon daraja. Daraja misali ya zamana cewa wato duk ɗan jarida ana masa kallon shugaba ne, kuma ana masa kallon wakili ne, kuma ana masa kallon jakada ne. Idan ɗan jarida bai ɗauki waɗannan abubuwa da na ƙirga maka ba, zai zamana cewa akwai ƙalubale tattare da aikinsa. Kai jakada ne, kai shugaba ne, kuma kai wakili ne. Sannan kuma kai ɗan aike ne. Domin kuwa in ka duba za ka ɗauko koke da matsalolin al'umma ka zo ka sanarwa mutane, ka ga zama ɗan aike. So za mu yi ƙoƙari mu ga cewa 'yan jaridun Najeriya sun mai da hankali akan wannan ɓangare ɗin. Shine nake nufi da wato inganta harkar darajar aikin jarida.
Akwai abin da ya shafi duk inda kaga an kafa ƙungiya tana tafiya shekara da yawa, kusan shekaru 70, ka san cewa ba ƙaramin tafiya aka yi ba. Wani zai tunanin ta yaya ita wannan ƙungiyar take samun kuɗaɗen gudanarwarta?
Babban ƙalubalen ƙungiyar kenan, har ga Allah akwai matsala ta wato kuɗaɗen shiga, amma muna ƙoƙarin mu ga cewa mun canja tsari ɗin. Na farko, a matsayinka na ɗan jarida, idan misali kana aiki a kafan yaɗa labaru na TV ko rediyo ko na makamancin haka, akwai 'yan kuɗaɗe za ka dinga biya a cikin albashinka wadda bai bashi da yawa, wadda kwata-kwata ba wani abun ya taka kara ya wannan ba ne. Sai ga cewa har a yanzu akwai waɗanda ba sa biyan wannan kuɗaɗe. Sa'annan kuma akwai kuɗaɗe da kai matsayinka na ɗan jarida wadda za ka biya domin ya baka daman cewa ka yi practicing, ya zamana cewa ka yi aiki ɗin, wadda kwata-kwata kuɗin naira 5,000 ce a shekara. Misali idan kana aiki da kafafen yaɗa labaru mallakan gwamnati ko na makamancin haka. Sa'annan waɗanda suke cin gashin kansu, abin da za su iya biya, wato za su biya naira 25,000 ne. Wanda a cikin 25,000 nan za a yi maka har ID card za a baka, kuma ID card ɗin nan zai zamana cewa daga ran da aka baka zuwa shekara mai zuwa na wannan rana ɗin zai dinga aiki. Bayan shekara ka zo ka sake renewal ɗin wato Sabunta wato aikin matsayinka na ma'aikacin aikin jarida a Najeriya kenan.
Sabuntawa.
Wannan yana da matuƙar muhimmanci. 'Yan jarida ya kamata su mai da hankali wurin yin wannan domin shi zai ba su dama ya zamana cewa ka zama cikakken wato memba na wannan ƙungiya ɗin. Sa'annan kuma akwai hanyoyi da dama da muke so mu kawo tsare-tsare wanda muke ganin cewa za su taimaka mana gaya wurin ganin cewa mun ƙara samun kuɗaɗen shiga, wadda magana ta gaskiya shine duk lokacin da muka ce za mu yi meeting namu na abin da ake kira NEC meeting, wadda a doka ya kamata a kowane wata 4 mu yi shi sau ɗaya. Za ka kira 'yan jaridu, misali chairman da sakatare na jihohi 36. Za ka kira mataimakin shugabannin ƙungiyar 'yan jaridu na yankuna shidan nan da muke da su a Najeriya. Sannan za ka kira shi kansa president Da mataimakin president da sauran waɗansu muƙarrabai, a ce a zo a haɗu a garin Abuja, wuraren kwanansu, wurin abincinsu, kuɗin motansu duk yana kanka a matsayinka na shugaba. Don haka muke ganin cewa ƙofa a buɗe take, duk wanda ke ganin cewa taimakawa ƙungiyar 'yan jaridu zai iya zuwa ya taimaka domin ya taimakawa aikin jarida ya inganta a ƙasarmu Najeriya.
Masu kallo da sauraro, kada ku shafa'a dai, a daidai wani lokaci muna tattauna ne da shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, wato Comrade Alhassan Yaya Abdullahi, wanda kuma manaje ko mu ce wanda yana ɗaya daga cikin mamallaka na jaridar Hamada Times a nan Abuja. Ku dakace mu, idan muka dawo za mu ci gaba.
Zuma, wasu kuma suka ce ruwan guba ce. Soyayya wata duniya ce mai faɗi da kuma nisan ƙare kukanka. A cikin matsalolin duniya, matsala irin ta soyayya tana daga sawun gaba. Shin ta yaya za a iya magance ire-iren wannan matsalolin? Ku kasance tare da mu cikin shirin Duniyar Soyayya da ke zuwa muku duk sati a tashar talabijin ɗin Tozali, inda muke hira da masana sanin sirrin soyayya da zamantakewar aure domin tattaunawa da yin tsokaci don ganin an kawo maslaha ga matsalolin soyayya da zamantakewar aure gaba ɗaya.
Ba wai babu waɗanda ba su iya soyayyan ba ne. Akwai, amma mafi yawanci muke magana. Mafi yawanci akwai matsala a arewa.
Duka dai mazan da matan kenan duka.
Eh, da mazan da matan.
Na ɗaya, za mu ce a yi haƙuri da juna. Saboda komai in babu haƙuri ba za ka ci riban shi ba.
Kin san to a turanci an ce wai love is blind ko? Wani lokaci zaki ga fa ga halaye da yawa mutum yana nunawa baki jin daɗin su. Ga wani halin sai ki tunani ki ce kai, to in har tun ban shiga ba yana mun irin wannan, to in na shiga daga ciki kuma ya kenan.
Sannan akwai kuma wanda shi bai da lokaci, shi a kawai wanda lokacin shi kawai soyayya yake so.
Tabbas zaman lafiya a soyayya shine kwanciyar hankalin zuciya. Tozali TV, idonku a ko'ina.
Ina masu buƙatar nuna sha'anin bukukuwansu kama daga bikin aure, bikin suna, bikin cika shekara wato birthday da ma naɗin sarauta a gidan talabijin mafi yawan mabiya a Najeriya. Ga dama ta samu a cikin shirin Biki Bidiri da ke zuwa muku mako-mako daga gidan talabijin ɗin Tozali da ke kan decoder Star Times Channel 183. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu kan lambar waya kamar haka. Biki Bidiri, nishaɗin ku shine burinmu.
Masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa. Kuma a daidai wani lokaci muna tattauna ne da shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, wato Alhassan Yaya Abdullahi, wanda kuma shi ne muke fara tattaunawa. Kafin mu je hutun lokaci kana magana akan abin da ya shafi ƙungiyar 'yan jaridu. Mafi akasarin matsaloli da wasu ƙungiyoyi suke fuskanta a Najeriya da ma sauran ƙasashe shine harkokin siyasa. Ta yaya kuke ƙoƙari na ganin cewa kun tsame kanku daga shiga harkoki na siyasa ko kuma 'yan siyasa suna taka muhimmiyar rawa a cikin ƙungiyar ku?
Ai in ka duba ita ƙungiyar 'yan jarida a ko da yaushe ita ba ƙungiya bace ta 'yan siyasa, ƙungiya ce ta wato da take amfani da kanta wurin wayarwa al'umma kai. Kuma a mafi yawancin lokuta za ka ga cewa kafafen yaɗa labarun Najeriya, har ga Allah zan jinjina musu kuma zan yaba musu domin irin gudummawa da suke badawa wurin wayarwa al'umma kai ɗin. Za ka ga cewa ba a ɗauko ɗan jam'iyya kaza a ware ɗan jam'iyya kaza. Ana ƙoƙarin a ga cewa an ba da wannan dama ɗin kowa ya zo ya faɗi albarkacin bakinsa. Zan ƙara amfani da wannan dama na kirayi wato membobinmu na ƙungiyar 'yan jaridu da ya zama cewa sun zama jakadu na gari. A baya na yi ta faɗi jakadu na gari zama cewa kar ka zama cewa ka riƙe wai cewa ka zama ɗan siyasa. A kai baka da siyasa, kowa naka ne, sannan ka yi aiki bil haƙƙi da gaskiya da amana. Ina amfani da wannan word na amana ne domin kuwa za ka ga cewa aiki ne na amana kuma aiki ne da yake da asali, aiki ne wanda wato idan ka duba kuwa cikin addininmu akwai wannan aiki ɗin a ciki. Don haka a matsayinka na ɗan jarida ya zama na cewa ka fito kana aiki ɗin bil haƙƙi da gaskiya da amana, kuma ka yi ƙoƙarin ga cewa ka zama shugaba kuma jakada na gari ba tare da ka wulaƙantar da aikin ba kuma ka wulaƙantar da kanka. Duk lokacin da ɗan jarida ya zama na cewa ya kasance ya zamo wato ɗan amshin shata ko kuma ya kasance ya bi wata jam'iyya, har ga Allah za ka ga cewa darajar da yake da shi da mutuncin da yake da shi a idon al'umma kullum ƙara raguwa yake. Amma muddin aka san ka akan faɗin gaskiya da riƙon amana, za ka ga cewa al'umma ko da yaushe suka ji muryarka ko suka kalle ka kana hira a gidajen talabijin, za su zauna su saurare ka domin sun san cewa wannan bisa ga alamunsa, bisa ga kalamansa, bisa ga bayanansa yana iya ƙoƙari ya kamanta adalci da gaskiya tattare da shi.
Akwai matasanmu da suke da sha'awa na shiga aikin jarida, musamman ma daga ɓangaren Hausa Fulani. Akwai shawarwari da kake gani ya kamata a ba su?
Wallahi gaskiya har ga Allah, kullum burina da fatana shine na ga cewa mun ƙara yawa a cikin wannan sana'a ɗin. Domin idan ka duba, aiki ne wadda Hausa Fulani basa son shiga, maganar gaskiya. In ka duba za ka ga cewa mafi yawancin Hausa Fulani da suke karanta aikin koyon aikin jarida, a ƙarshen ta ma basa aiki a kafafen yaɗa labaru ɗin. Bayan sun je sun yi ne kawai domin su samu wato shaidan gama makaranta, amma sai ka ga cewa sun gudu sun koma wani. Mu kanmu mun samu damammaki mu gudu mu tafi waɗansu wurare ɗin. Wallahi haƙuri muka yi, muka jajirce, muka kuma tsaya, kuma gashi har inda Allah ya kai mu a yanzu. Don haka nake amfani da wannan dama na kirayi matasa masu sha'awan shiga aikin jarida. Kamar yadda na faɗi a baya, aikin yana da ƙalubale sosai, sannan kuma aikin yana da wato matsalolinsa irin nasa daban daban, amma kuma bai nuna cewa ba za a yi ba. Don haka wato ƙofa a buɗe take. Mu dai kullum burin mu da fatan mu shine muga mun ƙara yawa kuma mun ba da gudunmuwar mu wurin ganin cewa al'umma sun shiga wannan sana'a ɗin. Domin mu iyayen gidanmu ba su yi mana ƙyashi ba. Haka muma ba za mu yi wa al'umma ƙyashin shiga wannan sana'a ɗin ba. Duk wanda yake ganin cewa yana son shiga aikin jarida, har ga Allah ƙofa a buɗe take. Sannan kuma akwai makarantu daban daban da za mu baka shawara wato ka je ka shiga. Misali, a yankin Arewa maso gabashin Najeriya akwai jami'o'i da dama daban daban. Akwai har masu zaman kansu ma idan kana da dukiya ɗin.
Sosai.
Sannan akwai ƙananan ƙananan polytechnics a wurare daban daban a ko'ina a Najeriya wadda in ka shiga kuma za ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka samu wato horo. Da ƙarshe kuma in ka mai da hankali, ka yi haƙuri, ka jajirce, za ka samu nasara kan abun da ka saka a gaba. Amma aiki ɗin har ga Allah sai an yi haƙuri, kuma aiki ne mai wato mai tsanani, kuma aiki ne mai cin lokaci, kuma aiki ne mai wato riƙe mutum a wurin aiki.
Na.
Domin har ga Allah in ka duba za ka ga cewa aiki ne wanda idan ka zo ka baka da lokacin tashi sai dai ka gama wato yin ayyukanka na wannan rana ɗin. Kuma aiki ne wanda babu Asabar, babu Lahadi, amma kuma idan aka haƙuri, in ka san cewa kana yi bil haƙƙi da gaskiya da amana, za ka ga cewa aiki ne wanda ake kira wato service to humanity. Wato aiki ne wanda za ka yi domin ka ga cewa ka taimakawa al'umma a duk inda suke wurin sanar musu da al'amura da ke faruwa da wayar musu da kai da kuma ba su ilimi da kuma wasu abubuwa makamancin haka.
Shugaba bai yi da na sanin shiga aikin jarida ba kenan.
A gaskiya ban yi ba ko kaɗan har ga Allah. Kuma ko gobe a burina da fatana shine in aka sake mai da ni ƙaramin matashi aka bani dama wani aiki zan shiga, aikin jarida zan sake shiga.
Menene abubuwan da yake baka ji kake jin takaici idan ka ga 'yan jarida suna aikatawa?
Suna da yawa. Abu na farko shine wato yanayin yadda wasu lokuta za ka ga cewa despite duk da cewa muna da kayan aiki na zamani, amma sai ka ga cewa ɗan jarida ya je wurin neman rahoto yana kokuwa, yana faɗa har ya zama na cewa an samu rashin jituwa tsakanin su da jami'an tsaro. Wannan kenan. Abu na biyu kuma shine wato akwai wasu matsaloli irin namu na irin ayyukanmu wadda ba zan so na faɗe su a kafafen yaɗa labaru ba.
Na.
Har ga Allah muna ƙoƙari muga cewa mun gyara waɗannan matsaloli ɗin, domin kuwa shi zai taimake mu gaya, ya ƙara mana mutunci, ya ƙara mana daraja, ya ƙara inganta aikinmu a matsayin mu na 'yan jaridu.
Akwai ƙalubale da ake fuskanta, wasu 'yan jaridu ana cin zarafinsu, ana musu abubuwan da bai kamata ba. Daga ɓangaren ƙungiyarku akwai matakai da kuke shirin ɗauka kuke ɗauka?
A sosai kuwa. Ai in ka duba mu burin mu da fatan mu shine mu kare mutunci da darajar aikin 'yan jaridu. Ɗazu ɗazun nan na tattauna da wasu ƙungiya masu zaman kansu wadda su kuma aikinsu da burinsu shine duk lokacin da aka ci zarafin ɗan jarida suna da dama da dukiya da lauyoyi da za su fito su tsaya wannan ɗan jarida ɗin. Don haka nake so na yi amfani da wannan dama ɗin ƙara kira ga 'yan jaridu waɗanda aka ci zarafinsu ko aka ci mutuncinsu. Akwai lauyoyi da za su iya tsaya maka kuma ya zamana cewa sun bi kadunka har ƙarshen wato shari'ar da za a yi kenan. Abu na gaba kuma shine ina so na ƙara amfani da wannan dama ɗin na kirawo ga 'yan jaridu sun cewa kowa san cewa fa aikin jarida yana da ƙa'ida. Kada ka ɗauki doka a hannunka don kana ganin cewa kai ɗan jarida ne. Ya zamana cewa ka bi ƙa'idan shi wannan aiki ɗin na jarida shine zai taimaka gaya wurin wato inganta harkar rayuwar mu, kuma zai taimaka gaya wurin dawo da martaba. Ina ta amfani da wannan word ɗin, dawo da martaba da darajar aikin jarida a Najeriya.
A tarihi idan ka kalli yanayin da ka gudanar da aikin jarida, duk da yanzu ma haka kai ɗan jarida ne misali, akwai wani rahoto ko labari da ka rubuta wanda kake bugar ƙirji a kan shi saboda nasarar da ka samu a kan shi?
Sosai ma kuwa. Akwai wani rahoto da na yi shi, na yi amfani da kafafen yaɗa labaru amma bai bani amsan da nake so ba. Wato na ba da wasu alƙaluma cewa yankin arewa maso yammacin Najeriya da yankin Arewa maso gabashin Najeriya yanki ne wanda yake fama da ƙalubale na ciwon tamowa. A wancan lokaci dai ina ɗan jarida kuma ina da ra'ayi sosai a ɓangaren harkar kiwon lafiya. Sai ya zamana cewa na ga a jihata ta Gombe akwai matsalar ciwon tamowa sosai wadda har ya kai ga ƙwarai kuwa, eh, ƙwarai kuwa, eh, Har ya kai ga na ziyarci wani asibiti, na tarar da wata yarinya 'yar shekara 2 wadda a gabana aka yi mata gwaje-gwaje na ciwon sida, na ciwo daban-daban kusan guda bakwai, duka bata da shi yarinyar nan.
Kamar rashin cin abinci mai gina jiki ga yara kenan. Na'am.
Amma yarinyar nan shekaranta 2 amma nauyinta kilogram 3 da wani abu, wadda tsananin ciwon tamowa ne. Na shiga mota na zubar da ƙwalla, na share hawaye na, sai na ce kai, dole na matsayin ɗan jarida ina da abin da zan iya yi a tattare da wannan abu. Na ɗauki takarda da biro na rubuta kamar yadda na faɗi maka cewa a baya mun rubuta a kafafen yaɗa labaru daban-daban, jaridu da talabijin, duk ba su yi aiki ba. Sai na ce to bari na yi amfani da kafa ta sada zumunta, wato social media. Sai na ɗauki hoton wannan yarinya ɗin, na shiga kwamfuta, na rufe fiskan yarinya ɗin, na rufe gabanta, sannan kuma na canja mata suna. Sannan kuma na yi amfani da wasu kalamai. Na ce wannan hoton ba a Ethiopia ba ne, ba a Burundi ba ne, ba a Somalia ba ne inda ake yaƙi. Wannan hoton a jiha ta ce ta haihuwa, wato jihar Gombe, inda wannan yarinya ba ta da wani ciwo da yake ƙalubalantanta kamar ciwo na tamowa. Don haka nake so na yi amfani da wannan dama na kirayi masu arziki, masu hannu da shuni da su taimaka wurin sayen magungunan ciwon tamowa a jihar Gombe da Arewa maso gabashin Najeriya. Wallahi ina sake wannan rahoto ɗin cikin ƙanƙanin lokaci sai zamana cewa yana ɗaya daga cikin rahoton da yake trending a duniya, ba a Najeriya ba. Har ya kai ga wato ya ja hankalin mutane da dama. Aka dinga kiraye-kirayen waya. Ni kaina waya na ya dinga bugawa mutane, a'a, ta yaya za su taimaka wa yarinya? Na ce musu a'a, ni ba zan ba da account da za a taimaka wa yarinya ba. Duk wanda yake so ya taimaka yarinya, ga can asibiti take wuri, a je a taimaka. Ba ita kaɗai ba ne ma, suna da dama irinsu. Hankali ya tashi sosai, ya kai ga har gwamnati a wannan lokaci ɗin ta zamana cewa hankalinta ya tashi kan wannan rahoto ɗin. Aka kira ni a waya. Bayan an kira ni, na zo ni muka tattauna, aka ce a'a, daga farko dai waɗansu 'yan irin 'yan bangan siyasa suka yi min barazana. Sai na ce musu a'a, Allah na tuba, ai ni ba baƙo ba ne a jihar Gombe. In wani ɗan bangar siyasa zai yi min barazana, ina da irin waɗannan hotuna sun fi 1000. A yanzu ma zan iya sake guda 100. Sai ya zamana cewa an soma razana. Sai aka kira ni aka ce da Allah da Annabi ta yaya za a taimaka? Na ce ai taimako ɗaya shine na farko a saka kasafin kuɗaɗe masu ɗimbin yawa a kan yaƙan ciwon tamowa. Na biyu kuma gwamnati ta mai da hankali wurin inganta kula da matasa yara 'yan shekara 5 yayi ƙasa. Domin in ka wuce shekara 5 akwai alamu ya tabbatar cewa za ka iya rayuwa. Waɗannan ciwuna da suke kashe yara yawanci yana ƙalubalantar yara 'yan ƙasa shekara 1 zuwa shekara 5 ne.
Na'am.
To har ga Allah zan yaba wa gwamnan jihar Gombe na wannan lokaci ɗin. Shi da kansa ya ɗauki waya ya kira ni. Bayan ya kira ni muka tattauna kuma ya saka a ƙara kira na, ya ce gwamnatinsa ta yi alƙawari cewa za ta yaƙi wannan abu ɗin. Kuma wallahi a wannan watanni ɗin duk wani kwamishina in ya shiga gabansa da fayil zai kore shi ne, ya ce shi ga ƙalubalensa, sai ya ɗauko wani abincin da ake ba 'yan ciwon tamowa. Ya kirawo wata hukuma ta UNICEF, suka zo aka yi meeting da su. Su kansu UNICEF suka neme ni cewa ya kamata mu je mu zauna. Sai na ce musu a'a, ni dai zan ba ku iya input nawa, amma idan kuka je kuka zauna da shi ga abin da za ku gaya masa. Haka kuma aka yi. Daga ƙarshe wannan gwamna ɗin ya bi shawarwarin da muka ba shi, ya fita ya yi tour a wannan jiha ɗin, ya duba ya tabbatar, shi da kansa ya rungume ya riƙe yara masu ciwon tamowa, sai ya zamana cewa ya zama jakadan ciwon tamowa a jihar ɗin. Kuma ya saka kuɗaɗe, ya sake wannan kuɗaɗe ɗin. Kuma har a yanzu nake interview da kai, duk shekara sai an sake wannan kuɗaɗen domin sayan wato abincin masu fama da ciwon tamowa. Wanda ya taimaka gaya sosai. Wannan rahoto shine rahoto da bazan taɓa mantawa ba a rayuwata a matsayin ɗan jarida.
Akwai labari ko rahoto da ka taɓa haɗa wanda kuma ya jefa ka a cikin wani hali saboda fitan shi ko kuma wata matsala da ta afku?
A sosai kuwa. A nan ma shi ma rahoto ne na zaɓe. A lokacin wata jam'iyya ce take mulki a jihar Gombe, kuma wannan gwamna ɗin ya yi karonsa na farko, yana neman karo na biyu. Sa'annan kuma a lokacin ba zan manta ba, ni kaɗai ne ma a zauren tattara labaru ɗin.
Tattara sakamakon zaɓen. Na'am.
Nake da wato kyamara irin wannan na bidiyo. Tunda ni ina aiki da gidan talabijin mallakan jiha ne a wannan lokaci ɗin. Aka gama sake labaru, ya zama na cewa wannan gwamna ɗin ya faɗi zaɓe. Bayan ya faɗi zaɓe, Kuma ga shi ni ina aiki a gidan talabijin na mallakan jiha.
Gwamnati.
Na gwamnati. Na zo na rubuta labari na, su kuma suna can a gidan gwamnati suna can suna ta meeting. Na zo na samu edita na a wannan lokaci ɗin, na ce masa ga labari na. Wallahi wani abun da ya ban mamaki shine bai jira shugaban gidan wannan talabijin ya dawo ba, ya hau sama kawai ya ce a saka labari ɗin. Aka saka labari ɗin. Suna meeting ɗinsu sai suka ji gari ya ɗau ihu kawai ai wane ya faɗi, gwamna ya faɗi, wane ya ci zaɓe da kaza da kaza, aka dinga ta ihu ana ta murna.
Gwamna ya faɗi.
Ai har a gidan rediyon jihar Gombe da gidan talabijin ɗin mallakan jihar Gombe an sanar. Shi shugaban yana wurin ya ce a gidan rediyo nawa? Aka ce ƙwarai kuwa. Wa ya kawo labarin ya dawo a fusace aka ce ai Alhassan ne ya kawo labari ɗin amma kuma wane wane shine edita kuma shi ya saka labari ɗin.
Labarin.
So ba wai a wannan lokacin hankalinmu ya tashi muna ganin cewa wani abu zai iya faruwa da mu, amma kuma har ga Allah ba abun da ya faru da mu. Wannan yana cewa mun yi aikin mu a matsayin mu na 'yan jaridu. Waɗannan labaru guda biyu har ga Allah suna cikin abubuwan da ba zan taɓa mantawa ba a rayuwana.
Menene burin ka yanzu haka abin da ya shafi aikin jarida?
Burina na farko shine zamana cewa 'yan jaridun Najeriya wato sun samu wato albashi mai kyau. Burina na biyu, 'yan jaridun Najeriya sun samu ingantaccen kiwon lafiya. Burina na uku, 'yan jaridun Najeriya sun samu horo a ko da yaushe wurin wato inganta aikinsu na aikin jarida. Waɗannan buri idan Allah ya sa na cimma musu buri, har ga Allah zan iya cewa Alhamdulillah, kuma Allah ina ƙara masa godiya. Sannan kuma a matsayin shugaban ƙungiyar 'yan jaridu zan yi amfani da wannan dama na ga cewa na tabbatar cewa na kare muradu da mutuncin 'yan jaridun Najeriya tun da hakkinsu a kaina yake.
Idan ka kalli abin da ya shafi waɗanda yanzu haka suke aikin jarida musamman ma a kafafen yaɗa labarai da ake da su, kamar kai kana ɗaya daga cikin waɗanda ka ƙirƙiri ko kuma kuka samar da taku jarida mai zaman kanta online. Kana ganin akwai buƙatar kowane ɗan jarida shi ma yayi tunanin cewa ya kamata shi ma ya samar da wata kafa?
A'a, babu gaskiya, babu buƙatan kowa sai yayi wannan har ga Allah. A inda kake aiki ka riƙe aikinka bil haƙƙi da gaskiya da amana, sannan ya zamana cewa ka zama jakada na gari, kana ba da gudummuwarka a kan wannan aiki da kake yi. Ba wai lallai sai cewa ka je ka yi mallaki wani abu makamancin haka ba, amma a gaba idan Allah ya baka dukiya kai ma kana sha'awan ka je ka yi wani abu makamancin haka to za ka iya yi. Amma har ga Allah babu buƙatan wannan a yanzu. Ya zamana cewa dai kawai kana aikinka bisa ga doka, ga oda, sannan kuma kana yin aiki ɗin domin wayar wa al'umma kai, nishaɗantar da al'umma da kuma biya musu buƙatunsu a duk inda suke a duniya.
Kamar taro da kuka yi na ƙungiya ko kuma in ce na cikar shekaru 70 kenan da kafa ita wannan ƙungiya. Me kuka fi mai da hankali misali a wannan lokaci? Me kuka tattauna a ranar da aka cika shekaru 70?
Abubuwa da dama. Na farko, yanayin yadda 'yan jarida ba su da albashi mai kyau. Na biyu kuma mun duba yanayin yadda 'yan jaridun kansu wasunsu suke barin aiki ɗin domin rashin wannan albashi ɗin. Na uku kuma yanayin yadda ake cin zarafin 'yan jaridu. Na huɗu kuma mun duba yanayin yadda za mu kare muradu da mutuncin aikin jarida ɗin. Na biyar kuma mun duba yanayin yadda za mu kawo tsare-tsare da su taimaka gaya wurin ganin cewa wato an inganta aikin jarida ɗin. Sannan kuma abu na ƙarshe shine mun yi alƙawarin cewa za mu karrama waɗanda duk muka ga cewa sun ba da gudummuwarsu wurin wato zama Najeriya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, sannan kuma sun ba da gudummuwa sosai wurin ganin cewa wato aikin jarida ɗin ya samu nasarori da yake buƙata ya samu.
Akwai yanayin da ake kaiwa ƙungiyar 'yan jaridu takan iya ɗaukan mataki na shari'a ko kuma na tsawatarwa wanda ta ga cewa yana abubuwan da ba su dace ba a rayuwa?
A sosai kuwa, ai shari'a tsakanin ɗan jarida da ɗan jarida ana yi, shari'a tsakanin 'yan jarida da gwamnati, shari'a da kowa ma waye ana yi. Sannan kuma muna iya da kwamiti kwamiti daban daban da idan ka yi abun da ba daidai ba za a dakatar da kai daga wannan aiki ɗin. Sannan kuma za a baka horo, sannan kuma za a ɗauki hukunci a kanka sosai. Sannan kuma in gun da kai ne kake da laifi, uwar ƙungiya za ta fito tabbatar cewa wato ta tsaya maka, amma tsaya maka za ta shine ba za ta tabbatar cewa ba a kama ka da laifi ba. Idan kai ne mai laifi za a tabbatar cewa an baka laifinka da ka yi, sannan kuma doka zai hau kanka a matsayin ka na ɗan jarida.
Waɗanda basa cikin ƙungiya misali, 'yan jarida ne amma basa cikin ƙungiyar NUJ ɗin nan taku misali. Kana ganin cewa akwai kuskure a tafiyar su?
A sosai kuwa, ai kuskure ma ba kaɗan ba. Zan baka misali. Kwana kwanan nan akwai 'yan jaridu da aka kama su waɗanda har ya kai ga sun shiga gidan kurkuku a kan wani abun da suka yi. Waɗannan 'yan jaridu idan ka duba magana ta gaskiya shine a tsari 'yan jaridu ne amma ba su da rajista da uwar ƙungiya ta jarida wato NUJ. Amma in ka duba wadda duk zai kira ka daga duniya zai ce me uwar ƙungiya take yi dangane da kama waɗannan 'yan jaridu da aka yi. Kai kuma a matsayinka na shugaba ba za ka tsaya ka ce a wannan ba memba na ba ne, a wannan kaza a'a. Dole dole ne ka tsaya ka fito ka kare. Shi sa na yi alƙawari cewa Duk da cewa ba wai membobinmu ba ne, zan tsaya musu kuma zan kare muradunsu kuma zan kare mutuncinsu. Alhamdulillah, zan iya ce maka cewa wato bayan na zo na tarar da wannan matsala ɗin, na tsaya kuma akai, kuma yanzu haka an sake su. So kaga zan cewa wato na samu nasara sosai akan wannan abu. Duk da cewa waɗannan mutane a cikin su su huɗu ne, biyu daga cikinsu suna da rajista da ƙungiyar 'yan jaridu, biyu daga cikinsu ba su da alaƙa da uwar ƙungiya, wato ta ƙungiyar 'yan jaridu. Amma na tsaya musu kuma na tabbatar cewa an sake su kuma an tabbatar cewa wato sun samu wato iskan nishaɗi na waje ba na gidan kurkuku ba.
Akwai ɗan matsaloli da za ka ga wasu 'yan jarida suke fuskanta, shine magana abin da ya shafi za ka ga ɗan jarida yana aiki amma za ka ga yana shiga harkokin siyasa. Misali, akwai shawarwari daga wannan mutanen waɗanda za ka ga mutum yana tallata ɗan siyasa ko na
Ai na sha faɗi, wannan kuskure ne sosai. Wannan kuma ba ma mutuncin ɗan jarida ba ne a ce wai a matsayin ka ɗan jarida ka fito ka zama ɗan amshin shata, kana tallata wani, kana hura wani, kana fifita wani. A'a, akwai bambancin aikin jarida da kuma wani aiki wanda ake kiransa public relation. Waɗannan ƙungiyoyi ma daban daban suke. Shi aikin jarida aiki ne na faɗi na bilhaƙi da gaskiya da amana. Shi kuma wancan aiki da ban so na kira sunan aiki ɗin, aiki ne kamar aikin lauya. Za ka fito ka wanke mutum soso da sabulu, ya zama na cewa baƙi ƙirin ne, amma za ka fito ka ce ma waɗannan al'umma cewa wannan fa mutumin fari ne ƙal, ba shi da laifi ko wani makamancin haka. Ba aikin jarida ba ne. Wancan wani abu daban ne. Shi aikin jarida a matsayin ka na ɗan jarida zai zama na cewa kai baka da siyasa, baka da ubangida, baka da uban ɗaki, baka da jam'iyya. Sannan kuma za ka yi aikinka ne ko ma waye ne. Walau sau nawa ni yanzu a matsayina na musulmi ina zuwa har coci in je ɗauko rahoto. Sau nawa? Sau nawa a matsayin wanda ba musulmi ba zai shiga har masallaci ya je ya ɗauko rahoto. Kaga aikinka bai nuna cewa wai don kai ba kaza ba, kai kaza, kai kaza. A'a, babu. Kawai ka fito ka yi aikinka bil haƙƙi da gaskiya da amana. Da ƙarshe shine zai nuna cewa kai cikakken ɗan Najeriya ne kuma kai cikakken ɗan jarida ne. Shi ɗan jarida fa wato a ƙasashe da suka ci gaba mutum ne wanda ake mutunta shi da wani wato daraja.
Daraja sosai na.
Amma a Najeriya abun ba haka yake ba. Shi yasa muka a jiya da muke tattaunawa muka cewa muna kira ga gwamnatoci su soma tunanin karrama 'yan jaridu, su soma tunanin mutunta 'yan jaridu idan ana yi a ƙara. Domin shi ɗan jarida a ƙasashe da suka ci gaba, wato kana wucewa ma ko a airport ne za ka ga cewa ana karrama ka, ana mutunta ka, ana baka wurin zama, ana ka gane? Amma a Najeriya har ka zo ka bar wurin ma wani bai san ma kai waye ba ne. Don haka nake ganin cewa 'yan jarida da kuma gwamnatoci da kuma al'umma suna da suma rawa da dama da za su taka wurin ganin cewa an mutunta, an daraja, an karrama ɗan jarida a duk inda yake a Najeriya.
Wane ne ganinka ko kuma gwaninka a cikin 'yan jarida na duniya da aka taɓa yi?
A ni gwanina yana nan a Najeriya har ga Allah. Ni gwanina Professor Umaru Pate ne, wanda kuma shine yanzu shugaban wato jami'ar wata university ta tarayya da take garin Kashere a jihar Gombe. Kuma ya yi tsohon wato shugaban fanni na koyon aikin jarida na jami'ar University of Maiduguri. Sannan kuma ya riƙe wani ɓangare babba na koyon aikin jarida ɗin da kuma tattaunawa misali a jami'ar Bayero University na Kano. Wannan shine gwanina a yanzu kuma shine gwanina a gobe.
A shugabannin ƙasa da aka yi na Najeriya, waye gwaninka?
Shugabannin ƙasa na Najeriya, magana ta gaskiya shine ina da gwanaye guda biyu. Na farko akwai, dukansu ma sun rasu. Akwai marigayi Umaru Musa Yar'adua, shi gwanina ne sosai domin ka duba ya ba da gudummawa sosai. Wannan na biyu kuma mutane za su yi mamaki su ji ɗan jarida na cewa shine gwaninsa. Domin ko har ga Allah ni shine gwanina na biyu, wato General Muhammadu Sani Abacha. Ƙwarai kuwa.
Masha Allahu. A cikin abubuwa da suke faruwa abin da ya shafi rayuwarka, menene idan ya faru ba ka jin daɗi?
A suna nan da dama. Akwai abubuwa da suke faruwa wadda in suka faru kuma bazan ji daɗi ba, shine in ga ƙananan yara suna mutuwa a dalilin wato rashin ɗaukan wato mataki daga hannun gwamnati. Waɗannan abubuwa suna mugunta min da hankali kuma a matsayina na ɗan jarida mai aiki a ɓangaren harkar kiwon lafiya na sha ganin wannan abu ɗin. Wannan abu ɗin kuma abu ne wanda idan aka yi wani abu ƙanƙanin abu za a yi abating ko kuma za a rage mace-macen waɗannan yara ɗin. Wannan abu yana tayar min da hankali kuma yana ɓata min rai a duk lokacin da na samu kaina.
Menene ke faranta ma rai?
Abin da ke faranta min rai suna da yawa. In ga shinkafa da wake da miya a gabana, wannan shi ma yana faranta min rai sosai.
Na'am.
Sannan kuma in ga iyalina a gefena muna hira muna tattaunawa cikin annashuwa, shi ma yana faranta mini rai sosai sosai.
Ya batun iyali?
Alhamdulillah, muna da iyalai, muna da 'ya'ya. Mun gode wa Allah kan wannan.
Yanzu idan muka kalli abin da ya shafi ƙungiya, bayan ga ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa, akwai kana da wata ƙungiya Da kake ba da gudunmawa ko kuma wata gidauniya ko wani abu?
Akwai gidauniya daban-daban. Ina da gidauniya tawa wadda da ni da wasu abokaina muka yi ta, sunanta Safe Advocacy Foundation. Gidauniya ce take wayar wa al'umma kai a ɓangaren harkar kiwon lafiya sosai matuƙa a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Sannan kuma akwai ƙungiyoyi daban-daban wadda nake ciki wadda sun alaƙanta da harkar kiwon lafiya ne mafi yawancinsu. Domin ni aikin jarida na harkar Allah na fi mai da hankali a ɓangaren abin da muke kira developmental journalism. A nan na fi ƙwarancewa, a nan na fi ba da lokuta na sosai. Waɗannan ƙungiyoyi na riƙe su da dama. Akwai abin da ake kira MNCH Coalition. Coalition ne ƙungiya ne, gamayyar ƙungiyoyi ne na ƙungiyoyi masu zaman kansu da 'yan jaridu da lauyoyi da sauransu, wadda na zama shugaban ƙungiyar na sama da shekara 15. Sannan kuma akwai Advocacy Working Group, wadda ita ma wani gamayyar ƙungiyoyi ne na 'yan jarida da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu na wato inganta harkar kiwon lafiya. Sannan akwai ƙungiyoyi daban-daban irin waɗannan ƙungiyoyi suna nan da dama da duk na yi shugabanninsu, wasu har yanzu ina kan shugabanninsu har a yanzu. Wasu kuma na sauka na bar wa waɗansu su ci gaba da shugabanci ɗin.
Idan Allah ya baka nasara ka kammala burin ka ya cika a matsayinka na shugaban ƙungiyar 'yan jaridu, ina kake so rayuwarka ta dosa?
A rayuwata kawai burina ba da wani buri da ya wuce in koma jihata, jihar Gombe, in ba da gudummawa na ga al'umma na da yankina da kuma wato al'ummar wannan jiha ɗin da kuma maƙwabtan jihohinmu, misali maƙwabtan jihohinmu da suke wannan yanki ɗin.
Idan za a kira ka a baka muƙamin siyasa ka bar shugaban ƙungiyar 'yan jaridu, za ka je?
A ba zan ce ba zan je ba, ba zan ce zan je ba a yanzu, domin kuwa zai nuna cewa kuma sai na duba na ga wane irin shugabanci ne. Akwai shugabancin da za ka iya bani a yanzu ba zan je ba. Akwai kuma shugabancin da za ka iya kira na ka bani a matsayina na shugaban ƙungiyar 'yan jaridu zan iya karɓa kuma zan je zan yi, domin na tabbatar cewa zan ba da gudummawa wurin inganta harkar rayuwar 'yan Najeriya a wannan ɓangare ɗin.
Kana da burin shiga siyasa nan gaba?
To, wannan tambaya an jima ana yi mini ita. A yanzu dai gaskiya ba zan ce ina da ita ba a yanzu, domin akwai abubuwan da na saka a gaba. Na farko shine na ga na saukar da wannan alhaki da amana da Allah ya ɗora mini. Bayan wannan kuma duk wani abun da Allah ya zaɓa mini ina daidai da karɓansa kuma ko ya yake.
Muna godiya sosai sa.
Ni ma ina godiya da wannan dama da aka bani na zo na tattauna da ku. Assalamu alaikum warahmatullah.
Masu kallo da sauraro, duka duka iya abin da lokaci ba mu damar tattaunawa da ku kenan tare da wato shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, wato Alhassan Yaya Abdullahi, wanda muka shafe kimanin sa'a ɗaya muna tattauna da shi akan abin da ya shafi rayuwarsa, gwagwarmaya ta aiki da ya sha da faɗi tashi da kuma nasarori daban-daban da ya samu. Haka zalika mun tattauna abin da ya shafi ita wannan ƙungiya, buri abin da yake so ya ga ƙungiyar ta cimma a nan gaba kenan, da kuma abubuwan da suka bijiro da su wanda yake ganin cewa idan har aka samu nasara aka aiwatar da su, to za su taimaka wajen haɓaka aikin jarida da kuma magance ƙalubalen da 'yan jaridu suke fuskanta. A madadin shi baƙon da muka tattauna da shi, sunana Muhammad Suleiman Yobe da na shirya gabatar nake cewa kasance da ku a wani mako domin ji da kallon wani sabon shirin namu.